To jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saurara ku a cikin wannan shiri namu na jaruman wasanni. Sunana Amin M Awal. To Ebere, za ka kalli masu kallon mu ka gaya musu ainihin sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum. Ni sunana Ismail Muhammad, amma an fi kirana da Ebere. Kuma an haife ni ne nan a Hausawa. Mun tashi daga Hausawa muka dawo unguwa uku dai. Tun dai dama ina ƙarami na fara harkar bal. So na yi wani club Kano City, daga nan babu wani team da na ƙara yi sai na zo na yi Liverpool Naibawa.
Wanda kake ciki kenan yanzu?
Wanda nake ciki yanzu.
Eh.
Shine.
To yaya ka yi wajen haɗa karatunka da kuma shi bal?
Eh, gaskiya dama ni tun da lokacin ina primary school, in na je muka je yawanci ma ba lokacin bal ba ne. To in na tafi da safe 12 mun dawo, to da yamma muke samu mu ɗan yi bal. Sai dai islamiyya haka idan mun je kamar ƙarfe 2 mun tafi, sai irin ƙarfe 5 ake tashin mu daga islamiyya, sannan mu zo mu tafi filin bal.
Daga Islamiyya. Eh.
Yawanci duk dai late late lokacin dai da yake duk yara ne dai haka, ba wani abun ba ne doka.
Eh. Ƴar kuke a lokacin?
Yauwa. Duk dai haka ne ya sa har yanzu dai ya zo. Sai kuma yanzu da ya zo muka zama kamar ni yanzu dai a secondary school nake.
Okay.
Ban gama ba. Dan kuma ina SS2 ne.
Yanzu.
Yauwa.
So ka kusa kammalawa kenan.
Na kusa kammalawa ba.
Eh.
Haka ne.
To yanzu Malam Ismail, ko kuma in ce Ebere, shi Kano City Club ɗin da kake bugawa a can lamba nawa kake bugawa?
Ina yin midfield number 10.
Ok, lamba 10?
Yauwa.
To shi kuma a shi wannan Liverpool FC ɗin da kake na Na'ibawa, wane shi ma lamba 10 kake bugawa?
Still, Still eh, ina yin midfield, amma kuma shi da yake nan babba ne, babban team ne, har gaba ma ana ɗan ƙara ni kamar in yi 11 side haka ko 7, ko kuma wani lokacin ma a sa ni a role ɗin da nake bugawa.
Mm. Eh. Shi lamba 10, lamba 10.
Shi yauwa.
To Ebere, menene ya sa ka ji sha'awan ka fara wasan shi ƙwallon ƙafa?
Eh to dai gaskiya na taso duk yawancin abokanai na ma duk harkar da suke yi kenan da kuma yayyena haka. Kuma ka san duk abin da ka taso ka ga wani ɗan gidanku yana yi dai dama.
Eh.
Dole dai sai ka ji kana sha'awa abun nan in dai mai kyau ne, ba wani abu mara kyau ba ne.
Musamman ƙwallon ƙafa da ba wani eh.
Musamman yauwa ba wani abu ba ne. Gaskiya na taso a gidanmu na ga yayyena haka suna yi.
Gaskiya ne.
Kawai ni ma na yi joining ɗin harka.
Ka samu bal ɗin? A matsayinka na ƙaramin ɗan bal ko wane irin ƙalubale ka fuskanta lokacin da kake ƙoƙarin shiga shi kanshi club ɗin bayan ka bar Italy?
Eh, gaskiya akwai tsangwama haka dai wanda su 'yan team, cikakkun 'yan team za su ɗan dinga nuna ma a matsayinka na baƙo ka zo cikinsu. So ni dai gaskiya yawanci shi wancan team ɗin da na ce ma na yi a baya, kusan gaskiya da ni aka ƙirƙiri team ɗin, da ni aka fara.
Eh. Mm.
So dai ko mu ma muna ɗan nuna wani wanda zai zo dai haka yaro haka in ya ɗan shigo cikin mu, ɗan nuna mai tsangwama dai haka, gaskiya mun ɗan yi wannan duka. Amma kuma daga ƙarshe da yake an riga aka zo aka zama ɗaya, duk sai aka haɗu aka yi building ɗin team ɗin gaba ɗaya.
Eh.
Shi wannan Kano City.
Shi Kano City. Eh.
Kuma dai bayan nan muna yi muna yi. To Muka gane cewa harkar nan duk da ci gaba, ci gaba ba zai zo gurin da kake kai tsaye haka kurin kamar mu da muke buga ta walda walda ba. Dole sai kana shiga cikin manya wanda ka ga su ana samun ci gaba daga wajensu.
A wurinsu, eh.
To shine ni ma na ga ya dace.
Ka ɗan matsa.
Na ɗan matsa ba shine.
Shine sai ka faɗa Liverpool.
Liverpool na yi baba.
Duba ga yadda ka ga club ɗin babban club ne.
Eh, gaskiya kuma coach ɗinsu yana ba da horo daidai gwargwado, Mahmud coach. Gaskiya ko ni akwai abubuwan da ya sa na sani yanzu a harkar bal wanda tun da ban sani ba.
Da baka san da su ba.
Sai ma.
To, okay, Ebere, a matsayinka na ɗan ƙaramin ɗan bal, lokacin da ka bar Etile kake ƙoƙarin shiga harkan club ko? Wane irin ƙalubale ka fuskanta?
Eh, gaskiya ni kamar yadda na gaya ma a baya, ba wani ƙalubale gaskiya da na fuskanta wajen shiga team. Ni duk team ɗin da na gani ya mun, da yake gaskiya ina da ɗan ƙoƙari na. Idan na je sai dai irin 'yan team ɗin dai wani ya ɗan ji haushi, ka zo za ka ɗan yi danne masa gurin shi. Idan ya samu yana bugawa, kai kuma ka zo zai ɗan dinga jin haushi dai haka.
Ebere, masu kallo za su so su san menene, wani abu ne ya sa ka kai sha'awan ka zaɓi harkan bal tun da kana yaro? Kuma ya kake haɗa harkan bal da shi kanshi karatu?
Eh to dai kamar yadda na gaya maka a baya, harkar yawanci lokacin karatuna baya shiga cikin lokacin da nake zuwa nake wasa kamar bal ɗin. Duk lokacin da zan je in yi bal dai, dama dai lokacin muna yara ka san dole dai dole makaranta sai da absent. Wani lokacin ka ƙi zuwa ka tafi dai, duk mun yi wannan. Amma sometimes dai sosai ina yawan zuwa karatu gaskiya. Saboda na sami irin tsaron nan sosai na yayyen nawa duk da su za su je bal ɗin. Amma idan suka gani ni suna tilasta mun dole sai na tafi makaranta. Sai dai in an tashi haka za mu gangaro. Wani lokacin ba ma samun dai isasshen ma time dai za mu ɗana dai inda abu ka riga ka sa a ranka. 'Yan bal duka kamar wanda muke gani turawa can gaskiya suna burge ni yanayin acting ɗinsu dai da dressing ɗinsu duka, da kuma ita kanta ƙwallon ƙafa ta kwanta mun a cikin rai. Ina so in ga ina yi kuma ni ma a ce ina sawa a zuciyata in ga na zamo ɗaya daga cikin waƴannan.